Speaker, I stand before this honorable house, move this motion that this honorable house do reminder to the executive arms of government for the general construction of Dutsinma and the Karofi Township Road, all in Dutsinma Local Government Area. I so move, Mr. Speaker. Thank you very much.
I stand second motion moved by my colleague Honorable Muhammad Abubakar Kasim Abubakar Hamis, call on the executive arm of government for the general construction of Dutsinma Karofi Township Road in Dutsinma Local Government Area. I so second, Mr. Speaker.
Na kawo wannan koke ko kuma kudiri a zauren wannan majalisa mai albarka na neman gyaran waɗansu hanyoyi da ke cikin garin Dutsin-Ma da kuma cikin garin Karofi, wanda dukkan suna ƙarƙashin ƙaramar hukuma ta Dutsin-Ma ne. Girma Sifika, waɗannan tituna daga cikinsu akwai waɗanda sun lalace suna buƙatar gyara, akwai kuma waɗanda daga cikinsu suna neman a yi su ne ko kuma a ƙara tsawonsu su ɓilla ta waɗansu hanyoyin da ba su ɓilla ba. Kamar idan muka koma cikin garin Karofi, mai girma Sifika, akwai tituna kamar haka wanda suke buƙatar gyara. Akwai titi da ya tashi daga gidan mai, ya bi ta wajen masallacin 'yan Izala, ya bi ta ƙofar gidan Magajirayi, sannan ya haɗe da junction ɗin da zai koma ya kai ka gidan mai gari. Wannan titi yana buƙatar a gyara shi, a inganta shi, domin al'umma da suke bin shi samu sauƙi wajen bin shi da zirga-zirga a kan shi. Haka ma akwai titi da ya tashi daga junction na bakin titi, wato bakin babban titin da ya ratsa Kano daga Dutsin-Ma, wanda daga nan ya taho ya bi ta wajen gidan Magaji Katanga, wato ajiya kenan, sannan ya tai zuwa ga Model Primary School, har ya tafi shine ya miƙe ya tafi Jaka, har ya tafi Rawayo baki ɗaya. Sannan akwai titi da ya tashi daga bakin titi, shi ma ya tafi wani wuri da ake cewa Filin Asa, ya haɗe da tsohuwar tasha, ya bi ta ƙofar gidan Es, sannan ya jawo ya haɗe da gidan mai gari. Shi ma wannan titin yana buƙatar a gyara shi baki ɗaya. Wannan su ne manya-manyan tituna suke cikin garin Karofi da suke buƙatar a gyara. Idan aka gyara kuma za a samu ingancin zirga-zirga a kan wannan titunan baki ɗaya, mai girma Sifika. Idan muka dawo cikin garin Dutsin-Ma, mai girma Sifika, akwai titi wanda yake da ɗan tarihi, wanda tun lokacin Alhaji Abubakar Jalli Gambo da aka yi shi har yau ba a sake inganta shi ba, aka sabunta shi, yana buƙatar gyara. Shi ne titi da ya tashi daga bayan area, ya zo ya haɗe da junction na masallacin Yarbawa, ya zo masallacin Yarbawa ɗin, sannan har ya ɓile da kasuwa. Wannan titin yana buƙatar shi ma a inganta shi. Sannan akwai titin da ya tashi da ƙofar gidan Alhaji Mamman na Garhi ya tafi Kadangaru, shi ma ya haɗe da kasuwa. Sannan akwai titi da ya tashi daga junction na Yarima Primary School ya tafi zuwa ƙofar gidan Alhaji Lawal Batura 2, daga nan ya wuce zuwa ƙofar gidan Alhaji Lawal Batura 1, daga nan ya wuce wajen zuwa gidan Hassan Dan Ali, har ya haɗe da junction babbar zama da kasa da Primary School, shi ma yana buƙatar a gyara shi. Sannan akwai titi da ya tashi daga cikin kasuwa ya taho gangaro Kwarin Tinji, sannan ya taho har ya haɗe da asibitin Sima, wanda aka fi sanin shi da suna Karambanan Ɗan Abba, shi ma yana buƙatar a gyara wannan titi. Sannan akwai titin da ya tashi daga gangarar Birede ya taho Tafkin Alƙali, sannan ya taho Injin Wuta, ya shigo ainihin unguwar Makera, sannan ya zo tike da ƙofar gidan wani mutum da ake ce mashi Salsabilu. To daga nan titin ya tsaya. To titin da za a ƙara jan shi zai iya zuwa ya haɗe da junction na Alhajin Tsomi, ya haɗe da babban junction na Ɗan Marna zuwa Isa Kaita College baki ɗaya. Sannan akwai titi da ya tashi da ƙofar gidan Magaji Shema zuwa Dam. Sannan akwai titi da ya tashi daga wajen gidan Alhaji Nura BC ya tafi wajen gidan Alhaji Kwanti, ya haɗe da ainihin makarantar Bani Adam, shi ma yana buƙatar a gyara shi. Sannan akwai titi da ya tashi da ƙofar gidan Alhaji Sula Buzu ya taho zuwa ƙofar gidan Alhaji Ali PRP, ya tsallaka bayan gidan Alhaji Audu Mai Lafiya, ya je gidan Alhaji Lahadi Karu, shi ma wani titin da za a ja shi zai bille da babban titin, zai haɗa ka da Federal University baki ɗaya. Sai titi na ƙarshe shine ainihin wanda ya tashi daga unguwar Bugaje ya tafi wani wuri da ake ce ma Kwankwama, sabo ne nan za a ratsa a bishi a tafi cikin daji, zai bile da babban titi da ke Shema Ward, wai Shema Quarters. Wannan tituna baki ɗaya, mai girma Speaker, al'umma ƙaramar hukumar Dutsin-Ma suna buƙatar a yi su, kuma idan aka yi su to garin zai ƙara kyau, kuma harkar zirga-zirga za ta yalwata.
Sannan hatta harkar security za ta inganta, domin jami'an tsaro za su iya kai agaji a kowane lokaci a lokacin da ake buƙatar agajinsu. Da wannan ne nake kira, nake roƙo ga 'yan uwana 'yan majalisa masu albarka da su aminta da wannan ƙuduri, su yarda da shi, a tura shi gaban kwamitin zartaswa na wannan gwamnati tamu mai albarka domin a aikata ma al'umma ƙaramar hukuma wannan aiki. Kuma yana amfani da wannan dama an ƙara godiya ga 'yan uwana 'yan majalisa a bisa ƙudurin da na kawo satin da ya gabata na neman tituna da sanya wuta a waɗansu garuruwa, wanda kuma yanzu haka an mika shi inda ya kamata, an fara ɗaukar matakin da ya kamata. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya shige mana gaba. Na gode ƙwarai da gaske, Mr. Speaker. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na miƙe ne don in goyi bayan wannan kuduri da ɗan uwanmu, abokin aikinmu ya kawo, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, na General Constructions of the Dutsin-Ma Karofi Township Road in Dutsin-Ma Local Government. Da girma kakakin majalisa, sanin kowa ne cikakken mahimmanci na hanya domin inganta rayuwa.
Ina ganin duk abin da ya kamata a faɗi an faɗi, da roƙon da za a yi yayi. Da haka ina kira ga sauran 'yan uwa 'yan majalisa da mu goyi bayan wannan ƙuduri ya wuce zuwa inda ake buƙatar shi, da kuma ƙara jawo hankalin gwamnati a ɗauki matakin gaugawa don kwaranya wannan al'amari. Na gode.